Farra, littafi na 9. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alƙiyama. Littafin Farra. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda sannan ta ɗaura babban hulanta na zuwa kiwo ɗin nan a kanta, ta ɗaure igiyan shi a gemunta saboda rana, hannunta riƙe da sandar kiwo. Ta yi wani irin bala'in kyau, duk da babu wani something meaningful ko kuma ma mai kyau a jikinta, amma ka kalle ta baraka, ba za ka iya cire idanuwanka a kanta ba sai ka gama ƙare mata kallo tsaf, saboda she looks simple beautiful. Abin da ke ƙara sa Modibbo ke bala'in santa kenan. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. A hankali take tafiya saboda yunwa da take ji tun safe, ko ruwa ma ba a bata ta sha ba, amma bata wani damu ba, dan yawanci dama idan ta fita kiwo sai ta yi nisa, sai ta yi nisa da karkaransu za ta tsaya ta tatsi nonon shanu ta sha abunta. Sai ta yi nak sannan take sakin su ta shiga cikin wani kogo a wani dutse ɗaya da ya zama mata kamar ma gidanta, ta yi baccinta abunta. Sosai ta yi nisa da sun bar karkaransu ga baki ɗaya, ko kuma in ce sun bar karkarar tasu da nisa, suna dajin Allah, awakan sai cin ganyayyaki suke suna jin daɗin su. Ga wani babban dutse a wurin tsakiyar dajin. Hawa dutsen ta yi sannan ta shiga cikin wani lungu. Daga waje ba za ka ce lungun yana da faɗi ba, amma a ciki akwai faɗi. Kai daga waje ba za ka ma gane lungu ba ne, don ma ya yi kama ma da ɗan fashewan dutse. Sai ka shiga daga ciki, faɗi ne da shi da ya girma, da ya kai girman ɗaki, ga wani kalan sanyin ni'ima a ciki. Wani kofi ne mai kyau a wanke. Tsugunawa ta yi ta ɗauka tana murmushi, sannan ta ijiye sandarta ta juya ta fice. Cikin tumakan nan ta shiga, sannan ta tsuguna gaban wata saniya ta fara ta sanya kofin tana tatsan nono tana murmushi. Sai da ta gama tatsa iya nonon da take buƙata sannan ta miƙe tsaye riƙe da kof a hannunta yana kallon fresh nonon da ke cikin kofin. Wani kalan murmushi ta sake ɗaya da ya bala'in ƙara ma fuskanta kyau, sannan ta wuce wajen dutsen tawo ba tare ma da ta shiga kogon ba, ta zauna a waje. Ijiye kofin ta yi a gefenta, sannan ta ja hulan kanta ta saukar da shi a bayan wuyanta, sannan ta saka hannuwa ta ɗauki kofi ta kai bakinta ta fara shan nono. Tana sha tana kallon yadda shanaye da tumakan nan ke shanawa abinsu, suna cin abincinsu suma. Kaman daga sama ta ji wani irin kalan ihu da ya bala'in firgitar da ita, sai da kwaf ɗin nan na hannunta ya buɗe ya faɗi ƙasa. Tun daga nan sama inda take har zuwa can ƙasan nonon cikin ya ɓare, a ƙasa kofin ya fashe. Bin ko ina ta shiga da kallo bata ga kowa ba, duka rigar duka rugarsu ita kaɗai ne ke zuwa kiwo wajen nan, don nan ba ɓangaren dajin da akwai mutane ba ne, babu kowa, an riga da ma an fita daga karkaransu. Dama gudun masu Modibbo take kada ma ya san ma inda ma take zuwa kiwo, ya sa ma bata yin kiwo a rugarsu. Sai ta kawo tumakan sun fita daga gari gabaki ɗaya tukunna. Cikin ikon Allah kuma ma Allah ya bata har ma ɗaki a wajen wannan ɗan kogon nan. Idan ta zo da zarar ma ta gama shan nono shiga take yi ta ta yin baccinta abinta. Bayan ta tashi ta ƙara ɗebo wani nono ta sha, sannan ma da yamma su tafi gida. Babu wani kwana ko lungu da saƙo da bata sani ba a cikin wannan dajin gabaki ɗayan shi. Bata saba jin mutane a dajin ba, hakan ta firgita sosai. To waye a dajin nan da har ma yake ihu? Ko dai ko ma wane ne ke ihun, maciji ne ma ya sare shi, ko kuma ma wani abun ne ya faru da shi? Ta je ta duba ne? Wani kalan ajiyan zuciya ne ta sauke, ta san ba Modibbo ba ne don ma bai san wajen nan ba. Hannunta ta saka a hankali ta baya ta jawo hulanta ta maida kanta ta sake kulle igiyan da kyau ya kama fuskanta cas. Sannan ta shiga kogon, sandarta ma ta ɗauka. Sannan ta shiga kogon nan ta ɗauko sandarta ta fito. Wannan karan bata tsaya sauka normal sauka ba, wani kalan tsalle ta yi ta diro tun daga kan dutsen har ƙasa cak. Murmushi ta ɗanyi don ma ta tuna Shafa ne. Shafa ta hana ta tsalle-tsallen nan da dirke-dirke, ta ce mata babu kyau mace tana yin irin wannan tsalle-tsallen. Wannan ɗabi'a ce ta maza ba ta mace ba. Mace kan musamman ma wacce ta fara girma ya kamata a ce ta rage tsalle-tsalle da tsalle-tsalle.
A hankali ta fara tafiya zuwa direction ɗin dajin nan da ta ji ihu wanda ta ji ya taho daga yankin gabas ɗin dajin. Gently take tafiya, babu ko alaman tsoro akan fuskarta sosai. Ta yi tafiya mai nisa bata ga wanda ma ya ihun ba. Hakan yasa ta ce ko dai kunnenta ne ke kukan tsuntsaye. Dan taɓe baki ta yi ganin ta yi nisa sosai da inda take, ta juya ta fara tafiya kamar ma daga sama ta ji magana. Ni fa na gaji Lamba, tun jiya ban ci abinci mai kyau ba. Mun je rugar Fulanin can, mu je rugan Fulanin can ko shaguna ma mun je rugan Fulanin can, wallahi ko shaguna ba sa da shi. Gashi oga ya hana mu mu shiga cikin city, mu kashe yaron nan mu huta kawai. Jin sahun tafiya ya sa da wani irin sauri Fara ta kalli bishiyan da ke kusa da ita na mangoro da yake da ganye a cike. Hawa bishiyan ta yi da bala'in sauri kada a ganta. Abunku da ‘yar ƙarama ɓacewa ta yi a saman bishiyar, ta yi lamo tana rungume da sandar ta, ƙirjinta na bugawa dum dum dum. Da zaran ta ji ana magana kashe kashe mutum ko kisan kai, gabanta ke ƙara faɗuwa, don ma tana da trauma da kisan kai. Daidai gaban bishiyar Lamido da Lamba suka tsaya, duk suna sanye da baƙaƙen kaya, hannun Lamba da bindiga yana gogewa da hankice. Ya ce, ni ma Lamido na gaji, jibi dan Allah yadda bindiga ta yi wani ƙura. A ce tun shekaran jiya bata sha jini ba, sai ka ce ba Lamba ba. Ni wallahi da ma tsayaye mai duka ma idanuwan shi ma muka yi ma. Ba ɗaya kacal ba, ban taɓa kidnapping mara daɗi ba kamar wannan. Dariya dukkaninsu suka yi. Lamido ce, daɗin zai zo sai ya tafi na duka, daɗin da zai zo sai ya fi na duka kidnapping ɗin da ka taɓa yi a rayuwarka ta duniya, sai ya fi shi duka daɗi a duniya. Suka yi wani irin dariya. Lamido ya ce, ni kawai dai so nake ma na kashe yaron nan wallahi ga baki ɗaya, haka nan kawai na tsane shi. Dariya Lamba ya ce, ko dan ma ka gan shi yaron kyakkyawa da shi, na san tun da kake baka taɓa ganin yaro namiji mai kyau kamar shi ba. Hararan shi Lamido ya ce, tsiyaye mai idanuwa da karya shi da na yi ba su ishe ni ba, ba su ishe ni ba. Tsiyaye mishi idanuwa da karya shi da na yi wallahi ba su ishe ni ba. Farka mai ciki nake so na yi wallahi, da ax za mu je, da aska za mu je kaga. Ya wani ja hannuwan Lamba suka wuce bin hanyar da suka yi. Faraɗin ita ma ta yi da kallo, gabanta na faɗuwa dim dim. Yanzu mutanen nan wani suka yi kidnapping za su kashe shi, yanzu yaya za ta yi? Ta je ta faɗa ma mai gari. Jikinta har bari ma yake, tana tunanin ta je gidan mai gari ne kafin ma a barta ta gan shi sai ta ɓata awanni. Aka ma bari ma ta gan shi ma, ta ya ma za ta yi musu bayani? Yanda suke da bindigan nan kuma ta san 'yan garinsu da tsoro, ba za su taɓa zuwa ba. To ta je ta kira Shafa, ta ƙara tambayar kanta. Yanzu ta je ta faɗa ma Shafa ba ta, ko ta je ma ta san Shafa ba ta nan, ta tafi yawonta. Ihun azaban zan ta ji da ya sa ta wani kallo ta dirko daga kan bishiyan nan, ko ina na jikinta na rawa. Ta kalli gaban, ta kalli baya, ta kalli ko ina kudu. Ko ta je ta gani ne. Kasa daurewa ta yi, ta yi hanyar da su Lamban nan suka bi da rarrafe. Daga nesa ta hango su su huɗu ta gani 'yan fashin. Sai wani saurayi da kallo ɗaya ta mai ta ji kirjinta ya buga saboda yadda fuskar shi ya kumbura suntum, idanuwansa ɗaya duk jini ya haɓata, idanuwa a rufe ɗayan yake iya buɗewa ma baya iyawa. An ɗaɗɗaure shi. Kallo ɗaya ta ma hannunsa ta gane a karye yake saboda yadda ma yake lilo. A hankali Zain ɗin yana kallon fiya wata ɗin shi na tun jiya ya ce, ruwa. Dariya dukkanin su hudun nan suka yi. Lamido ce, oga ya ji wuya, wai zai sha ruwa. Dariya duk suka yi. Oga ya ce, ba shi ruwan. Ɗaukar ruwan Lamido ya sannan ya taho gaban Zain ɗin ya kai ruwan bakin shi ya buɗe ya ɗauka. Kan Zain ɗin ya buɗe. Ya buɗe baki yana ta zazzagawa da harshe, bai da wani burin da ya wuce ma ya ji ruwan nan a bakin shi, sai turo harshen sa yake. Fiya wata Lamido kai kaman ma zai sa mai a baki, Zain ya taho da sauri. Lamido ya wani buga ledan fiya wata ɗin nan, ruwan ta fashe kan Zain ɗin ya ce, ka mutu da kishi. Hawaye Fara ta ji ya zo mata a idanuwa sosai, da wani irin sauri ta juya tana rarrafe, sai da mata yi nesa da wajen sannan ta miƙe tsaye ta kwasa da gudu cikin 1 minute ta kai wajen tumakanta. Wani kallon bari jikinta ya shiga, tana shaking, tana tafiya tana zagayewa, ta rasa ma me ma za ta yi, kamar ma daga sama ta kai hannuwanta gefen zaninta. Goran turaren yajin da Shafa ta mata ta ji. Cirowa ta yi, ta yi wani kallon murmushi duk da gabanta na faɗuwa. Riƙewa ta yi a hannunta gam sannan ta shiga haɗa shanayenta da tumakanta zuwa direction ɗin gaban.
Sannan cikin wani kalan sauri da ƙarfi ta shiga dukan su, hakan yasa suka wani haukacewa, suka kwasa da gudu, ji kake dim dim didim dim kamar saukan arado. Yanda suke gudu suka haka ita ma yake take gudu, ga su da yawa, sai da ma suka kai saitin hanyar da su Lamba suke, ita ta yi kwana don ta bullo ta baya, su kuma su bullo ta gaba. Kaman daga sama duk suna tsaye suka shiga jin alaman gudu, ƙasa na amsawa. Da sauri ya ce, "Kun ji abin da nake ji? Me yake sauti kamar ma gudun mutane haka? Je ku dum." Kafin ya ƙarasa magana, wasu bijiman sanaye da raguna da ba za su iya gane iya adadinsu ba sun shigo wajen da gudu, uwa ana koro su. Wata saniya ta ci karo da Lamido ta watsar da shi gabaki ɗaya, saka su a tsakiya shanayen nan suka yi sun cika wajen taso, kuma duk sun bi sun firgita. Abun kuma da criminals, kowa na ciro bindigarsa yana saitawa. Ganin haka ya sa Farran ta fito daga inda take leƙe, don ita ta zagayo ta baya ne, ta zo gaban Zain ɗin da shanu ya kare da gudunta. Bai ma lura da ita ba ko kaɗan saboda wahalan da yake ciki, hannun mutum kawai dai ya ji an ɗaura akan kafaɗar shi daga ta bayan shi. Da ya ji wani kalan sanyi ya shige shi, sai ka ce ma hannun kankara. Da sauri ɗaga kanshi da idanuwan shi kwara ɗaya da yake iya kallon mutane da shi, da ya kankance ya ɗaura shi akan Farra. Kitilitil farin index finger ɗinta Farra ta ɗaura kan pink lips ɗin shi, alaman ya yi shiru kar ya yi magana. Bata ma tsaya kallon shi ba, ta saka hannuwanta da bala'in sauri ta shiga warware mai kullin da aka yi a hannun shi Zain ɗin. Na wani irin yana shi kuma Zain ɗin yana wani irin kallonta da ido ɗaya da ta zare igiyan hannun. Sannan ta shiga kwance na kafan nashi da bala'in sauri kafin nan kidnappers ɗin nan su juyo su ganta. Tun daga kan hulan kiwon da ke kanta yake kallo, irin na ƙauyen nan da ake yi da itace da ya ɗaure igiya a ƙasan gemunta yake kallo, zuwa gefen fuskarta da gashi ke kwance a kai kamar ma na 'yar jaririya, har zuwa kumatunta, zuwa red dogon bed earrings ɗinta da ke lilo a kunninta, zuwa fararen hannunta da take kwance mai wannan igiyar da aka ɗaure shi da shi. Ko dan ma yana tsakiyar azaba ne and she appear from where, nowhere, but a hankali dai cikin muryar da shi kaɗai ma zai iya jin ta yace, "Is she an angel?" Wani kallon finciko ta akai. Wani kalan finciko ta akai. "Ke yar Fulani, dama ke ce kika cika mana wajen nan tumakai?" Oga da ya damƙi Farra ya faɗi haka kuma ransa a ɓace. Damƙe wuyan Farra ya yi ganin so take ta taimaki wannan yaro da suke da burin samun duniya ta sanadiyansa. Wani kalan jijjiga ta ya ce, "Kin san wane ne kike shirin kwancewa ke? Kin san biliyan nawa ne za mu samu akan yaron can?" Ihu Farra ta yi da ƙyar danji ta yi kamar ma za ta shiɗe saboda yanda ma ya damƙi wuyanta. Kokowa ta shiga tana ƙoƙarin ƙwace kanta, amma ta kasa ƙwatan kanta daga hannuwansa saboda ƙarfi da yake da shi. Zain ta kalla da kidnappers biyu suke tsaye a kan shi, ɗayan na ƙoƙarin ɗaukan igiyan da ta sake akan ya sake ɗaure shi. Bin ɗan jinin da ke gefen idanuwan shi ke fitarwa ta yi da kuma karyayyen hannun shi, ta ji wani kalan ƙarfi da ƙwazo ya zo mata. Ba za ta taɓa bari su kashe yaron nan ba. Maybe ma yana da iyaye, yana da ƙannai da za su yi tunanin ma kamar ma yanda kusan kullum ma take tunanin ‘yar uwanta da aka kashe a gabanta. Wani kalan ihu Farra ta yi, shi kan shi oga bai san lokacin da ya sake ta ba, ya baya yana ƙoƙarin taushe kunnen shi don muryanta ya yi wani kalan fecin dodon kunnen shi. Da wani kalan sauri cikin bala'in ƙwazo da jarumta da ita kanta bata san tana da shi ba, ta juya bata yi wata wata ba ta yi kan oga da ke karkaɗe kunnen shi saboda yanda yake jin ihun har yanzu. Gaban shi ta sha, hakan ya ɗago kan shi zai kalle ta, ta yi targeting ƙwayar idanuwansa, goran yajin ta danna ta fesa ma a fuskar shi da bala'in yawa. Ya shiga idanuwan shi da kyau, ya shiga hancinsa da atake ya shaƙa. Ihu da babu iri babu shiri oga yayi, ya juya a haukace gabaki ɗaya ya ma zare dan jin yajin yayi har ƙwaƙwalwar kansa, yana tattaɓa fuskan shi. A zare ce, Ku kama ta, Lamba ta kashe ni da yaji. Wayo idanuna! Juyowa ta yi da sauri jin ya kira mata sauran. Lamba ɗayan, Lamba da ɗayan da suka yo kanta daga nan inda take ta fesa musu, duk da suna ƙoƙarin kaucewa, amma sai da ma ya shiga ƙwayar idanuwansu da jikinsu, don ma har fatan wayansu ma ta watsa ma. Suka hau ihu suna kokowa. Kowa yana koma gefe yana zara ido, wato yaji bala'i ne barin ma a wajen maza. Ganin haka yasa ta arto a guje inda Zain ɗin yake, yana kallon ta kamar ma wanda ma har yanzu ma bai ma gama yarda cewa mutum bace. Da duka ƙarfinta ta kai hannuwanta ta kama hannuwan shi mai lafiyan, tana ihu tana ƙoƙarin magana with so much force. A je je je, tana ƙoƙarin gaya mai su je da baki da hannu. Da ƙyar dai Zain ɗin ya iya tashi yana kallon yadda hannuwansa ke lilo kamar ma ba hannunsa ba. Sakin hannuwan shi mai lafiyan Farra ta yi, ta zo ta ɓangaren hannun shi mara lafiya, a hankali ta kama hannun, sai da ma Zain ɗin ya lumshe idanuwa, hawaye suka zubo. Ɗaura hannuwa ta yi akan kafaɗarta, sannan ta kai hannuwanta ɗaya kan waist ɗin shi don ya fita tsayi sosai. Ta fara tafiya da sauri-sauri tana waigen bayansu. Oga da su Lamba na ƙasa suna fama da yaji kamar ma waɗanda jinnu ya buge. Lamido da sai yanzu ne ma iya tashi daga wurgan da saniya ta masa. Ya shiga gyara bindigar shi da settings ɗin ya birkice saboda barar da su da aka yi. Ganin zai harbe su ya sa Farra ta wani jazen ɗin da wani kalan gudu, shi ma Zain ɗin da ya ga bindiga wani kalan ƙarfi ne ya zo masa. Suka hau gudu kamar ma babu gobe, duk da ya raunata ya ji ciwo na masifa, amma mutuwa ba kaɗan ba ce. Harbi Lamido ya fara yana bin su da gudu, shi ma cikin ikon Allah ko bullet ɗaya ma bai same su ba saboda yadda suke famfala gudu. Sosai Zain ke gudu yana kallon gefen fuskan Farra da kusan ita ce ma jagoran gudun nasu tana zuba. Dan nauyin hannun shi ma na kanta, bai taɓa ganin brave yarinya ƙarama kamar ita ba tun da yake in his life. Shi bai ma san ma mata can be this brave ba sai dai a TV. To. Juyawa baya Farra ta yi, don ma haka nan jikinta ya bata wani abu, wani ƙaton dutse Lamido ya ɗauka yana wani jefa musu yawo, yayo saitin Zain. Cikin zafin nama ta saki hannun Zain ɗin karyayye, sannan ta wani faɗa ƙirjin shi ta ƙanƙame shi tare da juyar da shi, ita ta dawo saitin dutsen. Dutsen ya sauka kan bayanta, wani kalan mugun ƙara ta yi don ma har ƙirjinta ta ji dutsen. Ta ƙanƙame Zain ɗin sosai da shi. Shi kanshi sai da ya ji dutsen ya dake ta ƙirjin shi. Sannan a hankali ta ɗago fuskanta ta kalle shi, har da ma haɗa idanuwa suka yi, shi ma kallon ta yayi da idanuwansa ɗaya da yake iya amfani da shi. A hankali ta sake shi, sannan ya fita daga ƙirjin shi. Sannan ta fita daga ƙirjin shi, sannan ta wani juya ta kalli Lamido da ke tahowa yana dariya ya ce, "Au, kin tsaya kin ci sa'a ma bullet ɗina sun ƙare, da wallahi sai na wasting rayuwanki shegiya kawai. Sai shegen wayo uwa 'yar dula." Dan murmushi ta yi da ƙyar, sannan ta tsuguna ƙasa a hankali, dutsen da ya jefo mata ta ɗauka, sannan ta kalle shi yana dumfaro su, yana tafiya yana ɗan ɗingishi. Sai tashi ta yi da ta dage da duka iya ƙarfinta ta jefa mai dutsen ta yi, duk da ya so ya kauce amma sai da dutsen nan ya sauka kan goshin shi. Haba, sai jini. Wani kalan tsalle Farra ta yi tare da mai gwalo da ya sa Zain ɗin ya ɗan ware idanuwansa cike da mamaki. Ɗan juyowa ta yi ta kalli Zain da ke tsaye yana kallonta kamar ya samu TV, baki ta buɗe kamar za ta mai magana, jin sahun gudu ya sa duk suka kalli wajen. So Oga ke zuwa, but still dai suna da nisa. Hannun Zain ɗin mara lafiyan ta kama suka shiga gudu daga ita har shi. Wannan karan ya ma fi na ɗazu. Sun yi gudu na kusan mintuna 10 sannan suka yi wajen wani rami da bishiyoyi suka ƙare. Ba za ka taɓa sani da rami a wajen ba. Tsayawa gaban ramin ta tana haki sosai, sannan ta saki Zain ɗin ta nuna mai ramin da hannu alamun ya shiga. Ramin ya kalla sannan ya kalle ta don abubuwa ne a ramin sosai. Sake nuna mai ta yi tana kallon bayan su don yanzu nan su oga za su iya cin musu. Ganin inda take kallo shi ma bai son ma a kama su yasa ya shiga tsugunawa yana taushe hanci, amai na taso mai domin akwai dotti da dauɗa da abubuwa. Juyawa ta yi da sauri ganin ya shigo ciki zuwa gaban wani bishiyan mangoro. Duk Zain na kallon ta, wani kalan tsalle ta yi ta hau bishiyan sannan ta karyo babbar reshe cike da ganyayyaki da mangoro nuna mai.
Nunannu ma a jikinsu da wasu different itace. Sannan ta dirko ƙasa, ta taho da gudu, faɗawa cikin ramin ta daidai su oga sun ƙaraso wajajen. A hankali ta saka reshen ta rufe saman ramin da suke ciki, ganyayyaki suka rufe su. Sannan a hankali ta juya ta kalli fuskan Zain da ke kallonta. Hannunta a hankali ta kai ta ɗaura kan lips ɗin shi alaman ya shiru. Samun kan shi da gyaɗa mata kai a hankali kamar wani obedient children. Sannan ta kalli hannun shi da ta gama ya ɗaura hannun shi mai lafiya a kai ya riƙe, kana gani ka san hannun azaba yake mai. Ijiye itacen da ta karyo daga bishiya ta yi a kan jikinta, sannan ta kai hannayenta ta kwance igiyan hulanta ta cire hulan shi ma ta ijiye a ƙasa. A hankali ta saka hannuwanta ta zame ɗan kwalin atamfa da ke kanta, wani kalan zubewa tulin cuɗaɗɗen gashin ta gaba ɗaya. To, duka-duka za mu dakata a nan, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na 10. Farra kenan. Wannan shine littafi na 9, za mu haɗu da ku a littafi na 10.